Ruwa Biyu, babi na 24. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin zafin rai ya jiyo ya haɗa Alisan da bango tare da zara idanuwan shi. Ka tsaya a iya matsayinka, ka bar ni da mahaifina, kar ka yarda ka raba ni da soyayyar mahaifina. Ka je can ka ci gaba da riƙe mahaifiyarka, ka bar min mahaifina, lusari kawai. Sake Alisan yayi wanda ya rasa ya zai yi da Amil, sam bai da kawa zucin kowa kan shi ya sani. Yana dawowa a hanya ya haɗu da Alhaji Abubakar wanda ya tsayar da shi. Tsayar da motar yayi sannan ya sauke gilas ɗin motar tare da watsawa Alhaji Abubakar harara. Uban me zan maka? Ba na gama maka aikin ka ba? Amil, ba gama min komai ba. Na so da mahaifinka ya durƙushe ƙasa, amma ka yi tafiyar ka. Wancan kuma da ya zo ya yi royin komai cikin ƙwarewa, sai daga baya na fahimci ba kai ba ne. Na yi ta neman ya haɗa hannu da ni, ya ki amincewa. Ba zai taɓa haka baka ba, saboda shi ya san yadda ake juya kuɗi ta yayi magana. Ni kuma kashe su na sani. And bayan haka bana jin zan kuma baka haɗin kai na cutar da mahaifina. Malam, zan tafi, in ji Amin. Gaskiya ne, amma ka yi sake. Ya ƙwace maka kowa naka. Ko da yaushe ka tuna sai da raba taka bace, ta ɗan uwanka ce. Mahaifinku sun nuna maka wariya tunda za su iya bashi ita a koda yaushe, sannan kai wahalar banza za ka yi musu. Lumshe idanuwan shi tare da fusgar motar a guje nufi gidansu. Yana zuwa ya same ni da baba ina kuka, kaina a cinyar baba. Fisgo ne yayi tare da cewa, me Alisan ya fi yin da shi? Girgiza kai ne tare da cewa, babu, ni babu ruwana da shi, kai ne. Ƙarya kike, kukan me kike? Kukan uban me kike? Da aure na kuka yi ta zina. Toshe mishi baki na yi tare da girgiza mishi kai. Wallahi babu wanda ya san komai. Dalla malam, sake min matana. Alisan ya ture shi, nan kowannen su ya kafa sidarar ce matar shi. Faɗa na fitar hankali sai da baba Halliru ya ce musu, waye Amin? Dukansu suka daga hannunsu. Wannan ai shirman banza ne, waye Adam? Duk suka kuma daga hannunsu. Cikin bakin ciki Amil ya kai mishi duka a haƙarƙari, dole ya sauke hannun shi. Amil ya buɗe baki zai yi magana, baba ya ce, waye ya gudu da fari? Tuna Amil ya nuna Alisan da ke bai fahimci Hausar ba. To waye ya dawo aka yi auren da shi? Nan ma Amil ya daga hannun shi. Na buɗe baki zan yi magana, baba ya ce min, idan na isa da ke kuma ina da iko da ke, kar na kuma jin kin yi magana da kowa har sai ranar da gaskiya ta yi halinta. Ki koma gurin Rabi ki zauna, zan jira mu a rube samu sauƙi a yi ta ta kare. Daga nan na koma ɗakin Ummi, abin sai ya zama gulma. Dama zaman zina muka yi, irin magana na babban gida har ta kai bana fita. Duk wani hanyar tozarta ni yaya Amur yayi. A hankali ya fahimci gidan an gyara musu zama domin iskancin da suke da babu. Abincin da ake wasa da shi babu wannan. Don haka zuwan shi ya so ya karya dokar takunkumin Ali, sannan ma sai da Ummi ta dakatar da shi, ya zama fitinanne na fitar hankali. Suna zuwa duba Abba hatta sauran 'yan gidan haka, sai dai har yanzu lokacin Abba ya kasa bambance su, domin kowannensu yana shiga halayyar ɗan uwan shi ya yi amfani da shi. Su kansu mutanen gidan, inda Amul ya shigo gidan Alisan ya shigo, ba su iya bambanta su, duk da ni na fahimci kamar su a bayyane take, amma ban da ikon magana. Kwanan Abba 6 aka sallame shi. A ranar kuma mam ta iso, ta samu za a fara cakwaki. A zuwan ta bai rage komai ba kuma bai ƙara komai ba, sai ma sabon tashin hankali. An yi juyin duniyar nan su fidda waye Amil waye Alisan, dukkan su suka yi amsa suna. Maganar gaskiya Sidar matar Adamu ce, wato Amin. Idan ana ganin ma kamar haka ba zai yiwu ba, akwai malamai sai mu ɗauko su, in ji abban shi yana kallon fuskar su. Matsalar ɗaya ce da Alisan zai ce ba shi ba ne Amil, shi kenan. Shi kuma baba ya hana ni magana, don haka shi ma baba ya ce musu, waye Amil? Alisan zai ɗaga hannu, na ƙura mishi ido, hawa yana zuba daga idanuwa na, na girgiza mishi kai. Sun koyar da kai yayi cikin bakin ciki mara misaltuwa. Amil na kallon mu, shi ma ran shi ne ya ɓaci, ya ce rufe Alisan yayi da duka, saboda wato ba zai faɗi gaskiya don kansa ba, sai da na hana shi magana. Wato dan munafunci shine bari ka yi shiru don ta girgiza maka kai. Faɗa ne ya kuma kaurewa tsakaninsu. Dan Alisan ya gaji da dukar da Amil yake mishi, kare kanshi yake, da sauri ya miƙe tare da ture shi. Ya ishe ka haka. To na ji kai ne mijina, so what? Suna kallon zaka kashe shi saboda son kai irin naka. Ka bar shi rayu ko don kasancewar shi abokin haihuwarka. Dan Allah ka bar shi yayi rayuwar shi. Ai tun da ka same ni ba shi kenan ba. Ka bar shi tun da yaudara ce makomar shi, ya je can ya bar mu. Mu rayu, ya je, na bar shi da Allah, ya je Ubangiji ya bi mana haƙƙin mu. Ka cutar da ni, ka cutar da zuciyata. Allah sai ya bi min haƙƙina, ka gama da zuciyata fiye da yadda na tsammani. Na faɗi haka ina kuka mai cike da nadamar rayuwata. Kallo na Alisan yake cikin tashin hankali tare da bakin cikin, me yasa bai taɓa tunanin wannan lokacin zai zo mishi ba? Me yasa bai taɓa kawo yau Sidar za ta mishi kallon azalumi ba? Girgiza mata kai yayi cikin tashin hankali ya ce, we deserve each other.
Ƙarya kake, ƙarya kake, kai maƙaryaci ne. Me yasa baka gaya mata gaskiya ba? Amma da yake kai munafiki ne, gashi nan ka cutar da rayuwata. Rarrafowa yayi gabana tare da neman riƙe na ture shi tare da koma bayan Amin. Alisan, ka bar mishi matar shi, shi ya fi cancanta da ita ba kai ba. Ka bar shi, kanin ka ne, shi ne Husaini ɗinka. Don haka kar ka koma magana akan Sidra, ka yi haƙuri, Allah zai baka wata. In ji mam ta isa gaban shi tana kuka tare da goge mishi fuska. Shikenan. Tun da matarka ce kuma kai ne Amin, amma ka sani dole ka yi haƙuri da ita domin bata saba da kai ba, da shi ta saba. A hankali Alisan ya miƙe tare da dafa bangon don ko gaban shi baya gani, yana layi yana tangaɗe har ya isa bakin ƙofar fita. Wani irin kuka ne ya ƙwace min, na koma kusa da Baba Halliru na riƙe kafar shi ina kuka. Lokaci guda ya ji wani banzan tunani mara tushe ya zo mishi, yadda take kuka akan Alisan, bari ya sake auren da aka kulla da Alisan sai a kuma ɗaurawa da shi, magana ya ƙare, sai a kuma ɗaura mishi aure da ita shikenan. Don wani haushi da bakin ciki ne yake kuma kama shi tare da tsanar Alisan, kishin sa da kishin Sidra, uwa uba gashi ya ƙwace mishi iyayen, dubi yadda mam take kuka a kan shi, gashi hankalin Abba da na Sidra ya tashi. Kawai ya ce, wato dan an ɗaura aure na da shi shine kuke kulla min rashin mutunci? To na saki waccan auren sai a kulla wani. Na sake wancan auren saki uku, babu wani alaka tsakaninku da shi sai da ni. Ki zo rayuwata na shirya zama da ke a mummunar macen makin ji. Sake baki kowa ya cike da tashin hankalin kowa yana kallon shi tare da mamaki. Adam, ka saki Sidra bayan wannan haukar da kai? Shiru yayi kamar wanda aljanu suka buge, ya buɗe idanuwan shi ya ce, ni ne Alisan. Wani irin kallo muka bisa da shi. Cak Alisan ya tsaya tare da dafa ƙofar fita gidan. Cikin wani irin kaduwa na zube akan gwiwata. Lokaci guda zazzaɓi ya rufe ni, na sa kuka, hawayen ma ya tsaya cak. A hankali baba ya taso ya zo gabana. Tashi mu je, Allah zai isar miki haƙƙinki, sai Ubangiji ya saka miki, amshi haka a kaddarki. A hankali na miƙe tsaye na zo zan wuce, Amil ya sha gabana. Baby love, dube ni ne, ba Amil ba ne. Abin mamaki, lokaci guda Amil ya kuma rudar da hankalin mutane. Alisan yana son magana amma saboda firgicin da yayi, lalle Amil tantirin mara mutunci ne. Wasu tagwayen kwalla ne suka shiga tsere a fuskar mu. Ni da shi lokaci guda ya kasa ya tsare, ya juyar da hankalin kowa. Cikin zuciya da fushi Alisan ya ture shi tare da gargaɗin shi da hannu. Duk rashin imanin mutum idan ya ga yadda Alisan yake bina sai ya zubda hawaye. Zunzurutun tausayi, ya kasa cewa komai sai bina yake. Shi kan shi Baba Halliru daurewa yake domin ya ga tsagurin tashin hankali. Ko da na shiga ɗaki na biyo ne yayi ganin ina kwasar kayana, hawaye na zubar min daga idanuwana. Na san na ci amanar ki, amma wallahi ban taɓa kawo ke ce zaki zo min da sauƙi haka ba. Sidira, ke ce mafarki na tun daga ranar da na ganki na fahimci ke ce nake zanawa. Dan Allah ki tsaya, ina son ki. Ka yaudare ni, dan uwanka ya ci mutunci na saboda ni marainiya ce, ba ni da yanci, ba ni da wanda zai karɓa min haƙina. Alisa, rufe min baki na yi da hannun shi. Ina son ki. Murmushi na yi tare da haɗa kayana, sannan na ɗauki jakar zan fita. Ya fusgo ni. Me yasa ba za ki gane zuciyar mu ɗaya ba ce? Me yasa? Me na yi maka a duniyar nan? Me na tsare maka? Amsar ka babu, amma ki yi haƙuri. Ka san baka da aure na ka yi ta koya min son ka. Simple and easy. Wancan lokacin sai aka gaya min kai ba musulmi ba ne. A hankali na tako gaban shi na tsaya ina kallon shi kafin na ce mishi, you know how you broke my heart? Baka sani ba. Little girl like me, I fell in love da Batman irin ba kana so na ba? Na tambaye shi cikin sauri kamar yaro ƙaramin shi girgiza min kanshi sosai kuwa. Gida kai na cikin ban tausayi. Tabbas Amil yayi gaskiya da ya ce mishi lusari, amma kaina ne yake haka, zai iya ɗaukar komai amma ban da rasa. A sanye na kau da fuska na. Zaka iya min komai idan na roƙe ka Sidra, babu abin da zaki sa ni na kasa yi. Murmushi na yi sannan na juya bayana ina shashshekar kuka ce, dan Allah, dan darajar shi, kar ka kuma tunani ka rabu da ni. Jiyar da ni yayi yana kallon fuska na, ni ma shi nake kallo, zunzurutun tashin hankali ya kasa boyuwa. Ba zan iya ba. Kenan dama ba so na kake ba, jikina kake sha'awa, shi yasa kai ƙoƙarin raping ɗina a dubu. Shikenan, na yarda na amince, amma ki yarda ina son ki. Daga haka ya ɗauki kaya na ya fitar min da shi waje inda baba yake jira na. Jin hannun shi ne yana lalubar nawa, na ɗago kai ina kallon shi. Keep me in your heart, I will be with you. Sun koyar da kai ne ina kuma share kwalla. Muna tsaye Amul ya zo ya ture shi sai da ya faɗi, sannan ya zo zai min magana. Baba ya ja hannuna muka bar gidan baki ɗaya. Har mun fita bakin gate na ji ba zan iya tafiya ba, amma babu yadda na iya. Juyawa ne na ga ya biyo ni, zara hannuna na yi na juya da gudu. Tun kafin na karasa Amul ya shiga tsakaninmu, ture shi na yi tare da isa gurin shi.
Ina haki a hankali na zara zoben shi na miƙa mishi, sannan na bar shi riƙe da zoben. Neman abin hawa baba yayi, muna shiga ya iso. Ke ce kika ce idan ina son ki na rabu da ke, kuma na yi haka, to me na raba tsakaninmu? Saboda ba zai yiwu na yi rayuwa da maza biyu ba. Idan kai ba ka fusata ba, wata rana shi zai fusata. Balle ba na fatar sake shimfiɗa wani abu a rayuwarka. Na gode. Ijiye min zoben yayi, ya juya bai kuma waiwaye na ba. Haka muka bar garin na shanya kuka na. Sai dai na yi mamaki da Baba Halliru ya wuce da ni Kano. Tunda muka isa ya nufi inda ake lodin kwara, nan ya kai ni. Ina zo na biya komai, sannan ya ce min, ki yi haƙuri, gashi nan, ki isa lafiya, ki riƙe wannan ko za ki ci abinci a can, dan na san ta yiwu sai gobe ku isa. Sannan kuma ba ki da waya, to Allah ya tsare, zan kira layin direban, sannan na bashi lambar yayan ku, shi zai zo ɗaukar ki insha Allah. Ki yi haƙuri ki bar min komai a hannuna. Daga yau ba zan kuma barin ki ki yi kuka ba insha Allah. To baba, na ce mishi. Bayan ya gama min komai ya juya shi ma ya bar Kano tare da alwashin sai ya hukunta duk wanda yake da saka hannun bata min rayuwa. Mai da ni bazawara a 15 years ko tausayi na ba su ji ba. Daga rufa wa juna asiri. Sai ƙarfe 12 na rana muka bar Kano. A hankali muke tafiya kasancewar direban tsohon direba ne, gashi ya iya tuƙi cikin natsuwa. Muna tafiya yana ba mu labarin irin gwagwarmayar da suka yi a hanyoyin Najeriya. Har muka bar Kano muka nufi Kaduna, inda muna biyo ta Kafanchan sannan muka miƙe Nasarawa. Ƙarfe 10 na dare muka iso Suleja. A nan muka sauke sallolin kanmu. Na kasa cin komai, idan na zauna sai na ji kuka yana son ƙwace min. Awa ɗaya muka miƙe inda muka ɗauki hanyar tafiyar da ta ɗauke mu har Kogi State. Ƙarfe 5 na asuba a nan muka yi sallar asuba. Sannan muka kuma ɗauki hanyar Kwara ƙarfe 6 na safe. Ƙarfe 12 daidai muka sauka a garin Ilorin. Muna isowa tasha direban na kiran yaya Atiku. Ina zaune har ya iso. Yana gani na ya ƙaraso cikin damuwa ya riko hannuna tare da cewa, Sidra. Ƙasa nai da kai na riko hannun na yayi tare da ɗaukar kayana. Muka bar tashan bayan mun yi wa direban godiya. Muka nufi police barrack na Ilorin. A motar ogan shi ya taho ɗauka ta. Tunda na shiga motar nake kuka sosai, na kasa magana. Fushi sosai Atiku ya ɗauka tare da cewa, ki bar asarar ƙwallon ki, insha Allah sai na rama miki wulakancin da yayi miki. Share kwalla na yi sannan na ce mishi, da ka bar shi da Allah, duk rama mun da za ka yi bai kai wanda Ubangiji zai saka min ba. Kai ka haƙura kamar yadda na haƙura. Duk sai ya ji babu daɗi. Cikin tausayawa muka nufi gidan shi da ke cikin barak ɗin. Har cikin gidan ya yi min jagora. Ban san Saratu tana nan ba, aiko da wani irin ihu ta rungume ni muka zube a falon gidan. Na gaida matar shi sannan na zauna na sunkuyar da kaina ƙasa ina wasa da zoben shi. Dan ko da ya dawo min da shi ban iya ijiye shi a ko ina ba sai a hannuna. Ina jin ɓacin rai amma babu yadda na iya. Abincin suka kawo min na kasa ci sai da na yi wanka sannan na zauna kasa cin abincin na yi na koma na kwanta ina jin babu daɗi a ƙasar raina. Sai dai haka ba zai sa ni barin Alisan a raina ba domin ya cuce ni. Idan na kuma duba wani wurin sai na ga shi ma ba laifin shi ba ne. Haka na yi ta sakawa ina warwarewa. Dutse tunda ya shiga gidan bai kuma samun damar ya leƙa wani ba, rufe kan shi yayi saboda baƙin ciki. Idan kai ne Alison, shi wancan ɗin fa waye? Cikin tashin hankali ya karya wuya tare da cewa shine Amil Mom. Yadda ya raina musu hankali abin ya dame su. Ƙarshe ya tashi ya fita inda ya je ya yi wa kanshi ciwo tare da komawa kamar da gaske ya zo ya zube a gefen Mom yana share kwalla. Rike kanshi ta yi sannan ta ce mishi, Alison, na yi maka alƙawarin nema maka Sidra, amma kuma me yasa? Ɗago kai yayi tare da zuba mata ido har zuwa lokacin mutanen gidan suna tsaye kafin ta miƙe tana faɗin, zo mu bar gidan nan. Duk abin da ya samu ɗan uwanka so ne sila, su ne suka lalata rayuwar mu da ta mahaifinku, suka ƙwace min Alvin ko nono bai sha ba, suka min barazana za su kashe ni. Waɗannan mutanen mugaye ne, sun cutar da rayuwar mu, don haka ka kira min Alvin mu tafi da shi. Haka ya gama yawon shi sannan ya zo ya riƙe hannunta cikin damuwa ya ce mata, mom, babu inda zaki, a nan zaki zauna, babu inda zaki. Ni ya dace na yi magana ban yi ba saboda rashin hankali irin na hakin tafi ba tare da ɗan jariri ba. Na san ne miki laifi amma me laifin jaririn? Ka bar min ihu domin kuma mahaifiyarka da yayarka tare da yarinyar da zaka aura lokacin zaka tambaya ba ni ba. Kai mu je Hawa, ranki zai ɓaci sai dai namu ya ɓaci dan ba zan zauna da kai ba su ƙarasa kashe mu da 'ya'yana ba. To kuwa na ga wanda ya sai biki tsakanin Amil da Alim ɗin. Cikin masifa ta ce mishi, kana nufin Alisan shine Alim? To ba zan yarda ba sai na tafi da yarana. Kai zo nan.
A hankali Amil ya isa ga abban shi, ya zauna kusa da shi cikin faɗa ya ce mata, "Da na aure ki ke ɗaya kika zo ba da wani yaron ba, ina buƙatar yara na, za ki iya tafiya, babu abin da ya dame ni, tunda kin zama zuma sai da maɗaci." Haka ya bata haushi har ya Hinda ta fito za ta mata rashin mutunci ta kwaɗa mata mari. Sai da ta zauna kawai kamar wacce aka buɗe taf sai ga fitsari. Take kuwa ya shiga hankalin shi. Take Ummi ta ce a ranta, jagaliyancin Amil gado ne, domin ga abin da mamar shi ta yi. Nan Amil ya saka baki ta amince za ta zauna amma a sashin shi. Kafin ka ce min a cikin awoyi Amil ya tabbatar musu shine Alison, kuma iyayen sun yarda da hakan. Ya fita hayyacinsa kuma bai nemi kowa ba, don haka ya tattara komai nashi ya bar cikin gidan ya koma wani sashi na abban shi. Baya amfani da shi, ya zauna baya shiga cikin gidan. Da yawa ma ba san yana nan ba, sai suka zata ai Amil ne ya zuciya ya fushi da su. Shi kuma Amil yana musu haka ne don ya ga yadda suka damu da shi. Har kusan kwana 2 kafin Alisan ya fito, nan ma Abba na ganin shi ya fara mishi faɗa tare da nuna mishi yadda ɗan uwansa yake ƙoƙarin ɓoye damuwar shi, amma ya ƙi saki kuma ya damu da kanshi. Ya so kare kanshi amma haka bai samu ba saboda yadda Amil yake karawa al'amarin wuta. Nan mahaifin ya nuna ɓacin ran shi, haƙuri ya bashi bai ce komai ba, har zai wuce ya ce mishi, "Kar ka damu, zan barka ka sha iska, amma sai ranar da ji labarin Sidra ta yi wani auren tukun." Shaƙe wuyar shi Alim yayi cikin zafin rai yake huci. Ƙarshe sai da aka kira abban su, shi ya kwaci wuyar Amil tare da kifa Amil mari a gaban kowa, yayi ta mishi faɗa. Haka yayi wa mutum ne da bai iya faɗa ba kuma bai iya ɓoye abin da aka mishi ba. Amma da ya fahimci Amil na buƙatar iyayensu, sai ya haɗa kayan shi ya bar musu gidan. Duk da haka bai bar dukiyarsu, bai bar shi haka ba. Asali ma ya tsaya duk da baya zama a kasuwa, ya zuba idanuwan shi sosai akai har sauran kayan shi da suke Kano. Ganin baya nan ya sa kowa amincewa Amil ne, dan sun san Amil ne ya taɓa gudu ga auren shi. Kuma uwa uba rashin ganin Alisan ya sa suka ƙara yarda da cewa ai shine Amil. Har yanzu babu wanda ya san dalilin Amil na wannan rainin hankalin. Kai sun ɗauka da gaske ne yana son Sidira ne. Don haka suka kuma ɗiban jiki suka nufi Haɗeja. An karɓe su da mutunci, amma sun rasa darajar su tunda ƴan uwan Alhaji Ma'aruf suka zauna suka gasa mishi magana da ciwon zuciyar shi ya so tashi. Amma Amil ya kafe ya ce yana roƙon su shi idan na Sidira ba mutuwa zai yi ba. Shi kuma Baba Halliru yana kallon su amma bai ce musu komai ba. Ba za ka iya mutuwa akan soyayyar Sidira ba, ka dai faɗi haka ne don mu baka ita, sannan ka tafi ka nemo ta duk inda ka same ta ta amince da soyayyar ka, shikenan. Da wannan maganar suka dawo, don haka ya tattara kayan shi, iyayen suka hana shi tafiya. Haka yayi ta mita tare da ƙaramar hauka suka danne shi da nuna mishi lallai suna buƙatar shi ko don ci gaban kasuwancin mahaifinsu. Haka mara mutuncin ya zauna ya kuma miƙe ƙafa ya talabta iskancin shi son ran shi. Kuma da ya yi haƙuri da soyayyar da za su mishi sai ta ninka ta Alisa, amma ya yi ƙarfa-ƙarfa ya ƙwace yankin soyayyar mahaifin shi shi kaɗai. Zan kuwa ci uban kowa a nan, ba za ku gaya min ina kuɗin suke ba? Cike da mamaki suke kallon shi kafin suka mishi, "Yallaɓai, kai ne ka ce kar mu kuskura mu ba wani kome, kuma ai ba ma barin kuɗi a shago, yana yawa ake kaiwa banki. Wanda yake shagon bai wuce 70,000 ba." Dalla mishi mari Amil yayi, sannan ya tafi inda kuɗin yake ya buɗe ya kwashe tas, sannan ya bar musu shagon yana ɗirka musu a shari'a. Bayan tafiyar shi Alisan ya shigo musu, ganin yadda suke gunaguni ya sanya shi jin babu daɗi, don haka ya daka musu tsawa. Take kowa ya shiga hankalin shi. "Akan me zan ci zarafin ku? Ni na hana a dinga fitar da kuɗi daga shagon nan? Idan za ku tafi gida, ga wancan asusun nan, za ku cire kuɗin abin hawan ku. Ko ba haka muka yi da ku ba?" Iyan labai suka bashi amsa. Fidda laptop ɗin shi cikin natsuwa ya ijiye musu tare da kunna shi, sannan ya shiga buɗe musu companies ɗin shi nashi na kan shi. Jikinsu ne yayi masifar sanyi, sannan ya buɗe musu kuɗin shigar shi a duk kwanan duniya. Miliyoyin dala suke shiga asusun shi. Kashe laptop ɗin yayi, sannan ya ce musu, "Ni ɗan kasuwa ne, baka wasa da kasuwanci, hatta kuɗin da zan ɓarnatar ina lissafin shi." Ta kuwa ya har tsakiyar su ya ce musu, "Idan na ce zan kashe kuɗin nan, to kuɗin shi ne kuɗin da ake biyan ma'aikatan kamfanoni na. Wancan da ya zo ya amshi kuɗin Amin ne, ni kuma Alim. Don haka ganin cewa za kuna samun matsala da kasancewar mu, to ga wannan alamar. Idan na zo zan kawo muku lambobin yawan ku, ku kuma za ku faɗi cikon ni. Wannan ya zama sirri tsakaninmu. Idan ya faɗa kunnen shi, ku ne za ku wahala ba ni ba, domin ni ina gab da barin ƙasar baki ɗaya. Dalili mai girma ne ya riƙe ni. Idan na samu zan bar muku ƙasar, ina da nawa rayuwar a wani gurin. Sannan kuɗin ku na sake muku tun ɗazun. Ta yiwu bankunar ku ne ba su baku ba. Ina mai ƙara baku haƙuri da abin da ya faru.
Na tsaikon da aka samu. Idan na samu lokaci zan na zuwa idan damar hakan ya samu. Dan Allah ku yi haƙuri da abin da yake muku, dan Allah ku yi mishi uzuri. Ku yi haƙuri, ba halin shi ba ne. Babu kuma ya laɓe, amma gaskiya kamar ku ta yi yawa, gabaki ɗaya ba mu iya bambanta ku. Murmushi yayi sannan ya ce musu, Hussein ɗina ne, ni ne Hassan ɗin shi. Mun gode sosai yallaɓai. So mai saurari, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.